Kafin zuwa aikin hajji, tanade-tanaden da ya maniyyata su yi kafin zuwa aikin hajji. Yan uwa musulmi, aikin hajji tafiya ce mai tsada, tafiya ce mai daraja, tafiya ce mai falala, tafiya ce mai kadari. Zuwan ka Makka zaɓen Allah ne, zuwan ku Makka zaɓen Allah ne. Ba ƙarfi ko dubara ko kuɗi suke sa mutum ya je Makka ba. Taufiki ne daga Allah, kira ne na Allah. Da haka Allah ya ce wa adin fil nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kira ne Allah ya umarci Annabi Ibrahima da yayi, ka yi shela, ka yi kira mutane su zo aikin hajji, su zo, wasu su zo da ƙafa, wasu su zo da abin hawa daga wurare masu nisa, daga ko'ina. Shi yasa Allah ya sanya Makka ta zama garin kowa, sawa'un al'akifu fihi wal bad, da ɗan gari da bako a Makka, a cikin haramin Makka, duka ɗaya suke. To zuwa Makka kiran Allah ne, kuma wannan kira Allah ya farlanta shi ya zama so ɗaya a shekara, so ɗaya kai a rayuwa. Ka je kai aikin hajji so ɗaya, ka saukar da farillar da Allah ya ɗora maka. Wanda kuma rangwame ne na Ubangiji. Me yasa hajji ya zama kowace shekara? Da wata rana da manzo Allah ya faɗi wannan magana, wani ya ce mashi, a kowace shekara za mu yi aikin hajji? Sai manzo Allah ya shiru. Sai can ya ce, da na ce eh, da ya waje ba ku yi aikin hajji kowace shekara, da kuma ba za ku iya ba. To Allah saboda baiwar shi da jinkan shi da tausayin shi ga bayi, sai ya farlanta aikin hajji so ɗaya a rayuwar mutum. Sai dai in kai na farilla kana da kuma hali, to ana so bayan shekara 5 kuma ka sake komawa, duk bayan shekara 5 ka sake komawa. Domin wani hadithi ingantacce, hadithin kudusi, Allah ya ce, bawana da na ba lafiya, na ba shi wadata, ya yi shekara 5 bai ziyarci ɗaki na ba, wannan mutum haramta masa samun lada. To bayan na farilla ana buƙatar duk bayan shekara 5 idan Allah ya hore mutum ya sake koma Makka. Maniyata ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ya ce bakin Allah ne. Daga duk wanda ya samu zuwa Makka, Allah ne ya karɓi bakuncinsa. Manzo Allah ya ce alhazai da masu umra bakin Allah ne, Allah ya kira su, sun karɓa, sun karɓa, sun roƙe shi kuma ya karɓa. Ta irin wannan tafiya, tafiya ce wanda ya kamata a yi mata tsari, a yi mata tanadi, a yi mata shirye-shirye. Ya kamata ga dukkan maniyyata kafin zuwa aikin hajji, kafin a isa Makka, to a yi shiri. Shiri na farko, yin ikhlasi dan Allah. Ya zama za ka je Makka da manufar Allah, Allah kawai kake nufi. Ba kana nufi a ce kai Allahu akbar, wane bana hajji shi na 70 kenan zai yi bana, ko na 60, ko na 50, ko na 40, ko na 30, ko na 20, ko na 10, ko na 10 wani abu. Wannan ya zama ba shi ne gaban ka ba. Da wasu ma suna jin daɗi su ba da labari, ai bana mun je Makka, ko bana da muka je Makka shi ne aiki na kaza. Da bai kamata zama shi ne manufarka ba. Ka ba mu Allah wannan ƙirga, ka ba mu Allah wannan sakamakon. Kada kuma ya zama manufarka da aikin hajji shine ka dawo a ce maka alhaji. Ba a buƙatar wannan. Kada ya zama Allah ne manufarka. Tanadi na biyu, ka yi tanadin dukiya ta halal, domin Allah mai tsarki ne, baya karɓar komai sai mai tsarki. Duk da wasu malamai suna cewa in aka yi aikin hajji da dukiya haramci, to aikin hajji ya yi, laifin haramci yana nan. Amma da yi ƙoƙari ya zama kujerar ka ta zama ta halal. Abu na biyu, yi ƙoƙari ka zaɓi abokan tafiya in kana da damar wannan. Ya zama da wane da wane malamai salihai, mutanen kirki, Ahlus sunna, su ne abokan zuwan ka Makka.
Shiga jirgi guda tare, ku sauka Madina tare, ku zauna gida guda tare, ku shiga bus tare, ku zauna gida ɗaya a Makka, kuna tare a Mina, kuna tare a Arfa, kuna tare a Muzdalifa, ku dawo kuma Mina. Dan kamance su tunatar da kai abinda baka sani ba, sanar da kai, su taimake ka wajen yi ma Allah da'a. Abu na huɗu, ya kamata ga duk wanda zai je Makka ya ma iyalansa tanadin abin da zai bar musu. Kar ka bar iyalinka cikin wahala. Yi ƙoƙari kai ma iyalanka tanadin abin da zai ishe su, ta yadda kwana 40 da za ka yi a Makka ko ƙasa da 40, za ka bar iyalinka cikin yalwa, za su ci su sha, ba wani kunci. Lallai ne kuma maniyaci ya zama mai ɗa'a, mai biyayya ga hukumar ƙasa ta aikin hajji NAHCON da kuma hukumomi na jihohi. Tsarin da aka yi, to a bi shi. Bin shugabanni, ta bakin Bahaushe, bin Allah ne, bin na gaba bin Allah ne. Shugabannin hukumomin alhazai sun muka amince muka biya kuɗin mu a wurinsu, su suka ɗauko mana jirgi, haya jirgi, su suka yi mana jikkuna, su suka yi mana kayan uniform, su suka ajiye mana kuɗinmu ba gaba ba komi har lokacin aikin hajji suka biya mana. Suna jami'ai ɓangaren mulki, suna jami'ai ɓangaren ayyuka, suna jami'ai ɓangaren malanta, suna jami'ai ɓangaren jagoranci. To a yi biyayya ga hukumar alhazai. Idan aka ji kira daga gidan rediyo cewa ƙaramar hukuma kaza da ƙaramar hukuma kaza su fito, to a fito lokacin da aka ce a fito, a kuma tsaya a sansanin hukumar alhazai, a bi tsarin hukumomin shige da fice. Ka bari a bincika ka sosai, a bincika jakarka sosai, abin da aka yarda da shi ka tafi da shi, wanda ba yarda da shi ba ka bar shi nan gida. Ka yi da'a, ka yi biyayya ga jagorancin hukumar alhazai ta ƙasa da kuma ta jihohi. Wajen shiga motoci, a yi da'a, a yi biyayya. Akwai motocin da hukuma ta keɓance cewa irin waɗannan motocin za a shiga. Kar ka shiga motar ka je da ita wajen, ka je da ita filin jirgin ko ka je da ita Sokoto. Duk gatance, duk girmanka, duk matsayinka, motocin da aka tanada ka bi su. Wannan zai taimake ka, zai baka tsaro insha Allah. Akwai jami'an tsaro za su jagorance ku gaba da baya, wanda ana tsammanin ku je lafiya ku dawo lafiya. Amma ka shiga mota kai kadai, komai zai iya faruwa. Ku da aka yi ba daga nan garin Gusau aka kai ku Sokoto, ba wanda za a bari, wanda da ya bi ka'ida ta hukumar shige da fice, aka buga mashi stamp, ya karɓi kuɗin guzurin shi, to ya gama tafiya. A yinin tashi da sauka na jirgin sama a Sokoto, a can ma suna namu tsare-tsare, a kula da tsafta wajen shiga ban ɗaki, a kula da tsafta wajen kwanciya. Idan aka je Madina, uwa uba kenan. An zo gari na biyu a wajen falala da kadari da daraja, garin Madina. A siffantun siffofin ladabin zama Madina, wanda malamai sun yi rubutu da dama akan ladubban zama Madina. Kuma Allah da ikon shi, za ka baƙunci, za ka maƙoci masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masaukinka. Akwai wani wuri da aka gina manyan gidaje da aka ce ma mantiqatu almarkaziyya. Akwai garbiyya, shimaliya da sauransu. Wurare ne aka zagaye masallacin Manzon Allah da su, suka zama masaukin alhazai. Da kana cikin haramin Madina, kana kuma makwatakar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan gidaje a kula da tsafta a ban ɗaki, a kula da tsafta wajen cin abinci, a kula da tsafta wajen kwanciya, a kula da bin tsari wajen zuwa masallaci da dawowa. Kwanakin da kuma aka bayar na Madina, ka haƙura da su. In an ba ku dama kun zauna kun yi kwana 8, kun more, kun dace. In an ce kwana 2, kun more, kun dace. Ba lalle ba ne sai kai kwana 8 a Madina, ka yi sallah 40 a masallacin Annabi, ba lalle ba ne.
Ko ina kai sallah 40 a duniya kake kuma samun kabara farko ta liman, to Allah zai rubuta maka barranta daga abubuwa guda biyu: barranta daga wuta, barranta daga munafunci. Ba sai masallacin Annabi kaɗai ba. To duk kwanakin da ka yi Madina, jami'ai suka ce maka za a tafi Makka, ka ce shi kenan, Allah taimake mu, in an kawo mota shi ka shiga mota. Wurin shiga Madina akwai ka'idodi na hukumar saukar da alhazai, na ba da takardu, na wayar da kai da ilmantarwa, da kuma bayanin inda za ka sauka. To takardar da za a baka in ka shiga Madina ta ilmantarwa da wayarwa, ka riƙe ta sosai, don za a buƙace ta za ka bar Madina zuwa Makka. Takardar adireshin masaukinka kaka yi wasa da ita, ko da ka je ziyara ko ka je wajen 'yan uwa abokan arziki, ka yi amfani da ita ga masu mota su dawo da kai masaukinka. Zuwa Makka a bi ka'ida, in an gama zaman Madina a yi wanka daga nan masauki, a sa ihrami daga nan masauki, ka ce sai an je miƙati. Dan da an je miƙati magana a shiga masallaci ce a yi nafila raka'a biyu, saboda wuri ne mai albarka. Annabi ya yi nafila raka'a biyu, ya yi umarni a yi nafila raka'a biyu. Ka koyi aikin hajji a wurin malamai, wanda awa guda tana isar ka a maka bayanin aikin hajji. Da abu ne wanda ake cikin kwana 6 kacal. Duk tanan-tanan da ake ta yi na zuwa Makka, aikin hajji cikin kwana 6 ne an gama shi. Yana farawa ranar 8 ga wata, inda za a yi wanka daga nan Madina, daga nan Makka, a ɗaura harama, a sa kayan harama, a je Mina a kwana. A can za a yi azahar la'asar a kan ƙasaru. Bayan la'asar da azahar a kan ƙasaru, sai a fuskanci alƙibla ta addu'a har rana ta faɗi. Daga rana ta faɗi sai kuma a tashi zuwa Muzdalifa, ana talbiya labbaik Allahumma labbaik har a isa a Muzdalifa. A yi sallar magariba da isha'i, magariba kamar yadda aka saba, isha'i raka'a biyu, sai a kwanta a kwana a wuri. A ranar ko shafa'i da wuturi ba za ka yi ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shafa'i da wuturi a wurin ba. Har gari ya waye a yi sallar asuba. Idan an gama sallar asuba a nan Muzdalifa, an waye gari kenan ranar 9 ga ranar 10 ga wata. Arfa an yi tsayo ta ranar 9. Kwanan Muzdalifa daren 10 ne, daren sallah, yawmul hajjil akbar. Da aka tashi sai a yi sallah asuba, sai a tsaya kuma a tsaya a yi addu'a har sai gari ya waye, ido na ganin ido. Kafin rana ta fito sai a bar wurin zuwa Arfa, ana talbiya labbaik Allahumma labbaik har a isa Mina. Kai Mina akwai wuraren jifa guda uku. To a ranar sallah a Mina, in an isa wajen jifa, ta farkon ba za a jefe ta ba, ta biyun ba za a jefe ta ba, sai babbar ita za a jefa tsakuwa bakwai. Ana kabbara wajen jefa ko tsakuwa, Allahu akbar. An gama bakwai shikenan, sai a je a yi aski ko a yi saisaye, sai a cire kayan harama a sa kayan gida. Sannan a wuce Makka a yi ɗawafin ifada, ɗawafin aikin hajji. Idan aka yi ɗawafin aikin hajji, a yi sa'ayin shi. Idan mutum bai riga ya gabatar sa'ayi ba, in kuma ya gabatar shi kenan. Amma dai mai tamattu'i zai yi ɗawafi biyu ne, na umra da ya yi da kuma na aikin hajji. In an gama, kar a kwanan Makka a ran nan ranar sallah, ranar 10 ga wata, sai a sake dawowa Mina a kwanan Mina. Ranar 11 ga wata da ranar 12 ga wata da ranar 13 ga wata, a ran nan ne bayan rana ta yi zawali lokacin azahar za a je a yi jifa. Ta farko a jefe ta tsakuwa bakwai tare da yin kabbara wajen jefa kowace tsakuwa. Ta biyun ma haka. Kuma kowacensu a tsaya bayan an yi jifa a yi addu'a mai tsawo a wurin. Sannan kuma a je wajen ta ƙarshe a jefe ta, wadda aka jefa ranar sallah. To haka za a yi ranar 11, ranar 12. To Allah ya ce wanda ya gaggawa ya yi kwana 2 bayan sallah yana so ya tafi, ya yi daidai, wanda kuma ya yi jinkiri ya yi daidai, duk babu mai laifi. Sannan yi wato ko mu koyi ladabin zama Makka, kada mutum ya mai da Makka kamar garinsu. Zama, tafiya harami, hulɗa da mutane da sauransu. Irin ɗabi'un da mutane suke na cin abinci kan hanya bakin masaukai a Makka ba daidai ba ne. Irin hirar da muke gani ana yi da tukari, kaga 'yan mata kyawawa suna sai da abinci, su baka shawa ka tsaya kana sayan abinci kana hira. Ya kamata san da kake, kana gari Na farko a wajen daraja, kana cikin gari na farko a wajen saukar wahayi, kana cikin gari wanda a cikin shi aka fara wa'azi, a cikin shi wahayi ya fara sauka. Gari ga shi nan falalarsa, kadarinsa, girmansa, Allah kaɗai ya san iyakar shi. Kana garin da ya kai sallah guda kana da lada 100,000. Da aka maniyata kada ɓata lokaci. Taqabbal Allahu hajjakum wa ta'atakum. Wa qumu ila salatikum.